Da abubuwan fa suna ɗaukar zafi, kamar yadda na gaya muku, abubuwan suna ɗaukar zafi, suna tahowa ba yadda wasu shiri suka shirya ba. Wannan abu an yi gangami, an yi mamakin irin wannan sabuwar alaƙar da ta ƙullu wato tsakanin Benin ɗin da kuma Nijar da saboda wannan sabuwar alaƙa ce, alaƙar da ba ta misaltuwa. Alaƙa ce da yau AES ta yi murna, ta yi murnar da wannan alaƙar saboda Benin ta ba da goyon baya 100% inda a wato biyo bayan ziyarar aiki da shugaban ƙasar Jamhuriyar Benin wato Romuald Wadagni ya kai wato a Nijar ɗin, an cimma yarjejeniyar kan ɗage shingayen da ke kawo cikas a hulɗar ƙasashen biyu, wato katangu waɗanda suke kawo cikas, to an kuma ɗage su, ciki har da sake buɗe iyakar Nijar da kuma Benin ɗin da aka rufe tun kusan shekaru 3 da suka gabata. Idan ba ku manta ba, wancan shugaban ƙasar wato Benin ɗin ba sa ga maciji da ƙasashen AES, ballantana Nijar ɗin ma, saboda ana ganin ai Faransa tana amfani da shi ne wajen dagula al'amurka. A tattaunawar da aka yi jiya, shugaban wato Jamhuriyar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani, an kuma amince da kafa wani kwamitin ƙwararru da zai tantance duka wasu matsaloli da ke hana cikakken haɗin gwiwa tsakanin ƙasashen guda biyu tare da tabbatar da rahotonsa cikin kwanaki 15. Haka kuma shugaban ƙasar Benin ɗin wato ya miƙa goron gayyata ga shugaban ƙasar Tchiani domin kai ziyarar aiki a Benin ɗin. Gayyatar da shugaban ƙasar Nijar ya amince da ita, ana sa ran hukumomin ƙasashen biyu za su sanar da ranar da Tchiani zai kai ziyara wato Benin ɗin. Matakan da aka ɗauka na nuna sabon babi na kusanci da fahimtar juna tsakanin Benin ɗin da kuma Nijar ɗin bayan wani lokaci na takun saƙa a ɗan dangantakar ƙasashen guda biyu. Lallai sai dai a ce alhamdulillah saboda an cimma wani abu, ko ma ya yake dai an dai cimma wani abu zaman da gashi nan aka yi da kuma ziyarar da aka kai. Yanzu ma har ana neman ma a kai wata ziyarar inda Tchiani shi ma zai zo ya tafi Nijar ɗin, inda za mu zo mu sanar muku dai a wannan tasha. Ku ci gaba dai da bibiyar mu inda za mu ci gaba da kawo muku yadda take kasancewa dai daidai a wannan tashar. Allah ya sa mu dace, amin summa amin.